Taskar labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mataki na ɗaya da musulunci ya tsara domin kada musulmi su shiga kuncin rayuwa. Kotu dai akan ce gidan bankashi, can daga babbar kotun jihar Naija kuma za ku ji yadda wani matashi ya fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai biyo bayan samunsa dumu-dumu da laifin hallaka mahaifinsa. Idan kuma shirin ya ƙetara zuwa wata babbar kotun ƙasar Faransa, za ku ji yadda tsoffin shugabannin ƙasar nan biyu da suka haɗar da shugaba Olusegun Obasanjo da kuma shugaba Muhammadu Buhari suka bayyana a gaban kotun bayan wani sammaci da suka samu. Can daga shataletalen Baban Gwari da ke hanyar zuwa Kurna Asaba kuwa, za ku ji yadda wata motar giya ta faɗi, har ma kuma al'ummar yankin suka bayyana farin cikinsu ganin yadda giyar ta fashe. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mataki na ɗaya da musulunci ya tsara domin kada musulmi su shiga kuncin rayuwa. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Mataki na ɗaya da Musulunci ya tsara don kada musulmi su shiga ƙuncin rayuwa da matsanancin talauci shine jin tsoron Allah.
Domin alkawari ne na Allah a cikin Suratul Talaq, wanda duk ya ji tsoron Allah, wato ya yarda Allah ya isa ya sa shi kuma ya isa ya hana shi, to zai sanya masa mafita daga dukkan wani kunci kuma ya azurta shi ta inda baya zato. Kaga kenan da zarar musulmi sun yarda su yi biyayya ga dokokin Allah, to shi kuma ya tabbatar musu da alkawarin fitar da su daga kowane irin kunci na rayuwa, sannan kuma ya wadata su da arziki su yi sallama da talauci. Allah ka yarda mu bi dokokinka, domin yin haka shine tabbataccen mataki da ke yaye kuncin rayuwa. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku mataki na biyu da musulunci ya tsara don kada musulmi su shiga kuncin rayuwa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa unguwar Na'ibawa daura da gidan Pet, wani bawan Allah ne mai suna Alhaji Sani Abdullahi Mai Kalwa ya koka kan yadda ya zargin cewa wani attajiri mai suna Alhaji Sida Hamisu Ala na neman ƙwace masa fulotinsa, wanda ya ce ya mallake shi ne tun a shekara ta 1988. Mai korafin ya ce ya mallaki wurin ne tun yana gona, kuma yana da takardun gurin tun na farko kuma na ainihi, kamar yadda ya shaidawa Taska.
Wannan wurin fili na ne. Na sayi tun yana gona, ba gidaje a nan gaba ɗaya. Kuma ita wannan gona an auna ta tun lokacin Babangida 1988 aka yi certificate. Bayan certificate ɗin kuma ni ne ƙarshen gona, ni ne mai 110. Sannan kuma ina da takarda na carve out, kuma duk ina takarduna da R50 da 110 aka haɗa ya zama plot babba. Sannan shi kuma wanda muke takardama, shi kuma nasa takardun certificate ɗinsa shine Com Residential 2008, ni kuma na Concom 88, na fi da shekara 20.
Ko da Taska ta tuntuɓi wanda ake ƙorafin a kansa, wanda kuma makwabcin fulotin ne, Alhaji Sida Hamisu Ala, ya bayyana cewa shi fa ya mallaki wurin ne ta hanyar sayan allocation da aka yi wa wasu daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ni ne mai wannan guri da yake da lamba R50, wanda kuma na siye shi ne tun lokacin da aka yi su a local government, wanda state ce suka zo suka auna local government, na kuma siya. A shekarar 91 na je na canja sunan da yake kan allocation na local government, na mai da shi da sunana. Ya bani grant, na je na yi certificate, na je na nemi izinin gini. Wannan da ka gani.
To Allah ya daidaita tsakani. To a yanzu haka dai 'yan damfara sun zo da sabon salo na damfarar al'umma ta hanyar yi musu kutse a asusunsu na banki ko kuma kafafen sada zumunta. Wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani Daneji ta haɗa mana wannan rahoto.
Damfarar dai ta hanyar kutse a kafafen sada zumunta ta fara zama ruwan dare a wannan zamani, inda akan wayi gari wasu cikin al'umma ana yi masu kutsen, kafin kuma su yi aune sai kawai su fara karɓar kiraye-kirayen waya cewa wasu sun tura musu da saƙo na buƙatar kuɗi da sunansu ba tare da saninsu ba, inda sukan kuma fake da cewa ko dai wanda aka yi wa kutsen yana cikin wani mummunan hali da yake buƙatar tallafin gaggawa, ko kuma yana buƙatar rancen kuɗi domin biyan buƙatar da ta taso masa cikin gaggawa. Wataƙila kuma hakan ce ta faru da guda daga cikin ma'aikatan rediyon Kano.
Jan hankali da zo ne wa al'umma shine da jama'a su kula, kada ka yadda wani mutum ya maka waya ya ce maka ga nambobi da ake buƙata domin ka aika masa, iya buƙatar za a yi magana da kai. Ina jan hankali da kada ka amince da wannan. Sannan kuma ga duk wannan haka ta kasance a kansa, a ya ga saƙonni na waya karta kwana an aiko masa ta WhatsApp ko kuma ta wani saƙon da ake cewa ka ta karta kwana, cewa ga wata namba da ake buƙatar ya aika kuɗi, cewa kada ya aika wannan kuɗin kai tsaye ba tare da ya tuntuɓi wadda yake ganin cewa shi ya aiko wannan saƙon ba, domin ya ji daga bakinsa.
Tuni dai malamai magada annabawa ke kiraye-kiraye kan yadda za a tsare haƙƙoƙi, kamar yadda Ustaz Hassan Ali ya bayyana.
Irin waɗannan masu sace akawun ɗin mutane, to haramun ne tabbas, nau'i ne na sata, nau'i ne na cin amana. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin duk wanda ya ha'inci wani ko ya wani sata ko ya ci amanar wani, Allah sai ya yi masa hisabi.
Ku biyo mu domin jin ta bakin masana yanar gizo don jin yadda za a magance kutse a shafukan sada zumunta. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
To bari kuma shirin na Taska ya leƙa babbar kotun jihar Naija, inda a Litinin ɗinnan babbar kotun ta yankewa wani matashi hukuncin ɗaurin rai da rai biyo bayan samunsa dumu-dumu da laifin hallaka mahaifinsa.
Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Yusra Baffa Shu'aibu.
Kotun ta gurfanar da matashin Abubakar Muhammad Buba a ranar 9 ga watan Oktoba na shekarar 2023 bisa zarginsa da aikata laifuka guda huɗu wanda suka hada da sata da kisan kai da sauransu. Tun da fari dai rundunar 'yan sandar karamar hukumar Cancaga a jihar Neja su ne suka yi nasarar kama Abubakar yayin da ya je karɓar kuɗin filin mahaifinsa da ya siyar. Ana dai zargin matashin ya caka wa mahaifinsa wuƙa, inda kuma bayan ya fahimci ya riga mu gidan gaskiya, sannan ya yi gunduwa-gunduwa da shi, ya zuba a cikin leda, sannan ya je kusa da madatsar ruwan Tagwai Dam da ke Cancaga ya je ya jefar, wa iyazu billah. Daga nan sai Muhammad Buba ya je ya sanar da babban aminin mahaifinsa kuma shugaban ƙungiyar masu haƙo ma'adanan jihar Neja, Muhammad SD Gambo, cewar an yi garkuwa da mahaifin nasa kuma ana buƙatar wasu kuɗaɗe na fansa. Bayan ya karɓi kuɗin fansar ne sai Abubakar Muhammad Buba ya ƙara sanar da abokin mahaifin nasa cewar sun sako shi, amma mahaifin nasa ya ji rauni kuma yana buƙatar a kai shi asibitin Gwagwalada. Daga baya dai aminin mahaifin nasa ya gano cewar Abubakar Muhammad Buba ƙarya yake masa, inda hakan ya sa ya sanar da 'yan sanda. Alƙalin kotun Muhammad S.A. Muhammad ya yanke wa Abubakar Muhammad Buba hukuncin ɗaurin rai da rai biyo bayan samunsa dumu-dumu da laifin. Yusra Baffa Shu'aibu a Taskar Labarai.
To Yusra, Allah ya tsare mu da taɓarɓarewar wannan zamani. Idan kuma shirin na Taska ya dawo nan Kanon Dabo, ya kuma leƙa shataletalen gidan Baban Gwari da ke titin zuwa Kurna. Da sanyin safiyar Litinin ɗin nan ce wata tirela makare da kamar uwan laifi ake zargin ta tuntsire har kuma kwalaban giya dubbai suka fashe, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Abdulhamid Mu'azu Suleiman.
A safiyar yau da misalin ƙarfe 5:30 wata mota makare da kamar uwan laifi, wato giya, ta yi kwanciyar magirbi, inda kafin ka ce kobo wajen ya kiɗime da hamami da tsamin barasa. Taska ta ji ta bakin muƙaddashin hukumar ta Hizba, Dr. Mujahideen Aminuddin, inda ya ce:
Yau alhamdulillah, cikin nasarar Ubangiji da sassafe ana gama sallah asuba, kwamanda na Kabo na sojoji, Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da imam da mataimaki imam suka bugo mana suka ce ga wani hatsari da aka yi na wata mota ce mai kwantena a kanta ta taho wajen rawun din Baban Gwari. Allah ya taimaka, wanda addu'a ce ta sa motar nan ta kife tana cike da barasa. Tuni muka yi mobilizing din ACG operation, ya sa OC operation chief kwashi giyan nan ta farfashe gaba ɗaya akan titi, aka tattare ta gaba ɗaya, aka kiliyarin wajen, sannan aka taho da ita gaba ɗaya.
Haka ma muka ji ta bakin wani wanda abin ya faru a ƙofar shagonsa.
Muna masu murna saboda aikin ibada aka yi kuma Allah ya taimaka aka kama su, shi ma abin alkhairi ne.
To ai dama an ce addu'a makamin mumini ce. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
Abdul, sannu da ƙoƙari, bari kuma shirin na Taska ya sake komawa can jihar ta Neja, inda wasu alƙalima ke bayyana cewa ya zuwa yanzu mutane 98 ne suka riga mu gidan gaskiya biyo bayan haɗarin tankar man fetur da ake zargin masu ɗiban ganima sun ƙone, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Jamila Idris Sheshe.
Idan za a iya tunawa dai, rahotanni daga jihar Neja sun karaɗe kafofin yaɗa zumunta kan yadda wata tankar mai ta faɗi, ake kuma zargin mutane 69 sun jikkata, yayin da shaguna 20 suka ƙone ƙurmus. Ko da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, shugaban hukumar ba da agajin gaggawa na jihar ta Neja, Malam Abdullahi Baba Ara, ya bayyana cewa kawo yanzu dai alƙalaman waɗanda suka rasu ya kai kimanin 99, yayin da wasu suke ci gaba da karɓar kulawar likitoci. Ko a jihar Jigawa ma, a 'yan watannin baya da suka gabata, sai da aka samu asarar rai fiye da 150 biyo bayan haɗarin tankar mai waɗanda ake zargin sun je ɗibar ganima ne. Fatan Taska a nan, Allah ya kiyaye gaba. Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Saurare, kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Taimaka, taimaka, taimaka.
Wayyo, datan nan ta ƙare. To wai yaushe ma na sa datan nan ne?
Ko ma yanzu kika saka ta, ya danganta da ingancinta. Shi yasa nake gaya miki ya kamata ki koma amfani da MSF data, ki daina takaici.
MSF data? Kana nufin ba sauran nauyi da kuma ƙarewa farat ɗaya?
Kwarai kuwa, MSF data na da inganci da ƙarfin network, kuma za ki jima kina yawo a duniyar yanar gizo bata ƙare ba, musamman ke min shagon communication, ki saka wa kwastomomi data ai ta san barka ana fita kunya.
Ta yaya zan dinga samun MSF data?
Ki sauke manhajar MSF data ta Play Store ko App Store akan wayarki. Daga nan za ki iya sayan data mai inganci ta kamfanin MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile da sauran kamfanoni. Sannan za ki iya sayan lokacin kira wato airtime da biyan kuɗin kallo da sauransu, ga kuma garaɓasa ta kashi 3 zuwa 4 ga dukkanin sayayyar da kika yi.
Ba ni adireshin.
www.msfdata.com ko ki kira 08166345370. MSF Data, inganci, sauƙi ga kuma sauri.
Ga wani saƙo na musamman daga shugaban ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Salisu Usman Masu, domin jajantawa 'yan kasuwar katifa da ke kan titin Ibrahim Taiwo Road a ƙaramar hukumar ta Fagge dangane da ibtila'in gobara da ta same su.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan 'yan kasuwa da wannan ibtila'i ya same su, mune musu addu'a Allah ya mai musu da alkhairi. Allah kuma ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. A madadin shugaban ƙaramar hukuma da kansiloli na duka da naɗaɗɗu, mune musu jaje, Allah ya mai musu da alkhairi. Abubuwa na asara da suka rasa, in Allah da Allah zai kawo musu ɗauki. Na tabbata mai girma gwamna ba zai kasa a gwiwa ba, labari ya je masa, kuma na tabbata zai zo ya jajanta wa al'umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan sako na musamman ne daga shugaban karamar hukumar Fagge, Honorable Salisu Usman Masu, game da ibtila'in gobara da ta sami 'yan kasuwar katifa da ke kan titin Ibrahim Taiwo Road a karamar hukumar Fagge.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Can daga unguwar Hausawar Gwale kuwa, wasu rahotanni ne ke bayyana yadda ake zargin wasu fasatattun matasa sun ƙaddamarwa da motar sarkin kotsan sarkin Kano, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Amina Bello Muhammad Hausawa.
Batun rashin tsaro, musamman na faɗan daba da kuma sara suka, na ɗaya daga cikin matsalolin da kan sa shakku a cikin zuciyar mazauna birni, lamarin da ya sa al'umma kafa ƙungiyoyin tsaro na taimakon kai da kai da nufin shawo kan matsalar tsaron. Sai dai kuma batun rashin tsaron shi ake zargin ya afku a unguwar ta Hausawa, inda ake zargin ɓata gari sun bi talatainin dare sun farwa motar Sarkin Kotso Alhaji Ali Abdulrahman, inda kuma ake zargin sun lalata motar, kamar yadda ya shaida wa Taska.
Da misalin ƙarfe 3:30 na dare na samu labarin cewar an zo wasu mutane ɓata gari sun farwa motata, inda suka sassare ta da makamai. Na je da safe na duba na gani na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma abin farin ciki, na san dai duk waɗanda suka yi wannan aikin na san za su iya hari na ma. Alhamdulillahi, ni dai ba su same ni ba.
Wani ganau a unguwar ta Hausawa ya koka kan matsalar tsaro, ya bayyana yadda abin ya kasance.
Muna kwance kawai sai muka ji sauti na ƙara kamar sara ake yi. Ni na zaci ma shagon mutane ne haka ake fasa. Leƙowar da zamu kawai sai muka ga dai kamar haushin karnuka yana tashi, kuma ba mu ga mutane a gurin ba. Da ike gurin yana da ɗan kwana a tsakaninmu, ba za mu gano me yake faruwa a wannan shine abin da ya faru.
Akwai dai buƙatar al'umma su haɗa hannu guri guda don ganin an inganta tsaro. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To da yake kuma masu salon magana kan ce kotu gidan bankashi, idan shirin na Taska ya tsallaka zuwa ƙasar Faransa. A Litinin ɗin nan ce tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da kuma tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari suka bayyana gaban kotu bayan da kotun ta sammacinsu a kan badakalar wutar lantarki, musamman ta Mambila. Wakiliyar Taska Bilkisu Isa Abubakar na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tsofaffin shugabannin Najeriya guda biyu, Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari, sun gurfana gaban kotun sasanta rikicin kwangila domin ba da ba'asi dangane da soke kwangilar samar da wutar Mambila, wanda wani kamfani ke neman gwamnatin Najeriya da ta biya shi diyya. Rahotannin sun ce tuni tsofaffin shugabannin guda biyu suka isa birnin Paris domin gurfana gaban alkalin kotun sasanta rikicin kasuwancin sakamakon karar da kamfanin Sunrise Power ya shigar, inda yake buƙatar Najeriya ta biya shi kusan dala biliyan 2.5 saboda soke kwangilar na dala biliyan 6. Kamfanin Sunrise ya shigar da ƙara gaban kotun Paris tun ranar 10 ga watan Oktoba shekara ta 2017, inda yake buƙatar a biya shi diyya dala biliyan 2 da miliyan 354. Rahotanni sun ce tsofaffin shugabannin ƙasar Baba Obasanjo da Baba Buhari duk sun amince da ba da shaida akan shari'ar domin kare Najeriya daga zambar da ake nema mata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jinjina tsofaffin shugabannin ƙasar saboda amincewa su kare martabar Najeriya akan wannan badakalar da wasu ke neman cin riba. Bilkisu Isa Abubakar a Taskar Labarai.
Fatan Taska dai Allah ya bayyana gaskiya. Idan kuma shirin na Taska ya sake komowa nan ƙasar mu ta gado, ya kuma leƙa rundunar 'yan sandan jihar Delta. Rahotanni ne ke bayyana yadda wasu matasa biyu suka shiga hannu bisa zarginsu da hannu wajen kisan wata baiwar Allah mai shekara 10 kacal a duniya. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hawwa'u Ibrahim Yakub.
Mutanen biyu da suka haɗar da wani saurayi da budurwarsa sun faɗa komar jami'an 'yan sandan jihar ta Delta ne bisa zargin su da laifin haɗa baki wajen halaka wata yarinya mai shekara 10 a duniya. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Delta, SP Bright Edafe, ya bayyana cewa binciken farko bayan da gyaɗa ta sha matsa, matasan sun bayyana cewa saurayin budurwar ne ya yaudare ta, inda ya haɗa su da ita da zummar cewa idan har sun kai ta wajen wasu da ake zargin su suka halaka ta, zai ba su tukwicin naira 200,000 kowannensu, inda kuma daga bisani bayan mutuwarta, kafin su kai ga karɓar kuɗin, suka faɗa hannun hukuma. Fatan Taska dai Allah ya tsare mu da son zuciya da ake cewa ɓacinta. Hauwa Ibrahim Yakub a Taskar Labarai.
To a nan kuma bisa al'ada cikin al'ummar Hausawa akan samu wasu wasa da kura da biri, sai dai kuma batun ya fara canza salo da ma gogewa cikin tarihi. Ko me ya faru? Ga wakiliyar Taska Zainab Kamal da ta haɗa mana wannan rahoto.
A mafiya yawan lokuta dai an fi ganin masu wasa da kura da ɗan biri a kasuwannin ƙauye da kuma wasu sassan ƙwaryar birni, inda suke zagayawa domin wasa da kuma sayar da magunguna. Sai dai a wannan lokacin da kurayen suka yi nisa da ake kuma ganin masu wasa da kuran sun fara gujewa wasan su tun na gado. Hakan ta sa Taska ta tuntuɓi gidan kura da ɗan biri da ke unguwar Ɗan Dinshe, inda shugaban gidan Muhammad Kabir kan Tudun Madabo, wanda ya bayyana cewa har yanzu suna ci gaba da riƙon al'adarsu.
A kowane lokaci in ta ɗauro, wani sa'in mukan fita ƙauyuka, wani sa'in kuma kan ɗan cikin gari. To cikin gari da yan saboda gosulo yayi yawa ko ina ba mu damu da cikin garin ba, sai ƙauyuka ko kuma mu fita har cikin Nijar. Daga nan har Maraɗi har Yamai ba.
A can kuke tafiya ga wasanni?
Can daga nan har Maraɗi har Yamai, har ma da ba inda ban tako ba. Na ga dama in shiga ta Damagaram bullo ta Maraɗi, daga Maraɗin miƙe ta Madawa ta Galmi zuwa hannun da Kwaro, ba inda ta ba har cikin birnin Yamai, ba inda ba na zuwa nan. A ci gaba mun zama cikin gari al'umma annabi ga yanan ko ina.
Zainab Kamal Ibrahim a Taskar Labarai.
To Zainab, ai dama akan ce kowa ya bar gida, to fa gidan ya bashi. To da yake kuma duk da buƙatar da ake da ita ta amfani da kayan marmari domin inganta lafiyar jiki, masu sana'ar kayan na marmari sun fara kokawa kan ƙarancin kayan da ma kuma yadda masu siya suka ja baya. Wakiliyar Taska Rabi'atu Halliru Wailari ta halarci kasuwar ta masu kayan marmari, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Ko da yake dai tsananin buƙatar kayan marmari ta sauya komai, halin matsin rayuwa da al'umma suka tsinci kansu ciki sukan daure su sayi kayan marmari domin taimakawa lafiyarsu. Sai dai kuma kasuwar ta 'yan lemo ta yi shura kan yawaitar kayan marmari na fuskantar.
Matsalar ƙarancin kaya biyo bayan tsadar kayan da kuma tsadar kuɗin dako, kamar yadda shugaban kasuwar Alhaji Safiyanu Abdullahi ya shaidawa Taska.
Mu a kasuwar 'yan lemo yanzu za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan kasuwar gaskiya yanayi ne na sanyi da ake ciki. Kusan kayan mu na kayan marmari, kusan kayan ruwa, irin wannan lokacin zaki ga baya tafiya. Kuma akwai yanayi na zamani ma da ya kawo cinikin gaskiya sai a hankali. Zaki ga kayan da yake a ƙasa kusan asara ake sayarwa. Kayan ne wanda kasu kawo ya kama ma 20,000 da wani abu, na kana sayarwa 10,000 ko 7,000 da wani abu.
Da yake kuma ƙarancin kayan sun haddasa ƙarancin aiki a kasuwar ta 'yan lemo, ta sa Taska ta tuntuɓi shugaban matasan kasuwar, Malam Sabitu Lawan Ɗangwauro.
Dama ita kasuwar tamu ta gwari an fi samun kasuwa lokacin da ake zafi, kayan ya fi tafiya. To amma yanzu kasancewar sanyi yake kasuwa, kwastomomin ba sa shigowa yadda ya kamata.
A nasu ɓangaren kuma wani mai siyan kayan ya bayyana cewa.
Iya sauƙi yanzu, sai dai ba ciniki sosai. Ba lemon tsada ba ne yanzu, akwai abubuwan sayarwa da ke akwai karas, akwai rake, su layo haka suka dan yi mana kihi a ciki, yasa ba cinikin sai sosai.
Fatan Taska dai Allah ya kawo sauƙi ya kuma sa al'umma su samu afuwa. Rabi'a ta Wailari a Taskar Labarai.
Yanzu kuma sai rahoton 'yan mazan jiya wanda wakiliyar Taska Fatima Alkasim Nuraini ta yi duba kan rayuwar Sir Abubakar Tafawa Balewa.
Shi dai Sir Abubakar Tafawa Balewa an haife shi a watan Disamba shekara ta 1912 a jihar Bauchi. An zaɓe shi a shekara ta 1946 zuwa Majalisar Dokoki ta Arewa, ya kuma ba da goyon bayan jinkirin da Arewa ta samu na samun 'yancin kai bisa yarda da cewa yankunan Arewa da na Kudu ba daidai suke ba a Majalisar Arewa, ya nemi a yi masa ƙarin matsayi. Sir Abubakar Tafawa Balewa ya shiga gwamnati a shekara ta 1952 a matsayin ministan ayyuka, daga baya kuma ya zama ministan sufuri a lokacin da Najeriya ke tafiya zuwa ga mulkin kai. An kuma kashe shi a juyin mulkin soja a ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966 da sauran shugabanni da dama, ciki har da tsohon abokin tafiyarsa Sir Ahmadu Bello wanda ke riƙe da sarautar Sardaunan Sokoto. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To Fatima, Allah ya ji kan 'yan mazan jiya ya kuma sa shugabanninmu na yanzu su koyi darasi tunda rayuwar ba mai ɗorewa ba ce. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu. Aminu Garba Ɗahir ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.